Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإكوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Za ku saurari wannan tarihi daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ya tara mu a wannan waje mai albarka, a cikin wannan gari mai alfarma, saboda wannan wata mai daraja, watan da a cikinsa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mana babbar kyauta, aka haifi shugaban farko da ƙarshe, shugaban annaba da mursalai, shugaban sama da ƙasa, mai suna Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Wannan duk kaga ya zo nan, ƙaunar manzon Allah ce ta haɗa mu. Allah ya saka da alkhairi. To an san ma'aiki yana da faɗi, yana da tsawo, yana da zurfi, gashi sabo ne fil mai daɗin ji. In ana faɗar manzon Allah ba a gajiya da faɗarsa, kuma kunne baya daina ji, mai farin ciki baya yanke farin cikinsa. In bar da manzon Allah ba wanda za ka yi ta faɗa ana jin daɗinsa sai an ƙosa da shi, amma sai annabi. To duk da ba a kawo alƙiblar da za a yi magana a kai ba, ɗauke-ɗauke za a yi, ko daga kan Hashim za a datso? Eh, to shi ne, daga ina ya kamata a datso? Na'am, to ba mu ɗauko daga kan Hashim. In an so, ɗauke-ɗauken? Allah ya gafarta wala. Gaskiya ne, a ji can, a ji can ba? To a yanke Hashim kenan. To idan mun duba za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Muhammadu duniya lokacin da wannan duniya take makauniya, gurguwa, kuturwa, ba ta ji, ba ta gani. Shekara 550 a wata ruwaya, shekara 570 tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam kan wannan dutse, Allah bai aiko da annabi duniya ba har izuwa zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan Allah da ya tashi ya aiko ma'aiki wani gari na Makka. Garin nan na Makka, annabi ya sa mutanen Makka kamar dabobin daji, daƙiƙai, jahilai, kidahumai, marasa fahimta. Saboda me? Ba su da annabi, ba a taɓa haihuwar annabi ɗan Maka ba, a ce yau ga annabi ɗan Maka, babu. Ba su kuma da littafi. Duk annabawan da kaji an faɗa Yahudawa ne da Nasara. Zallan tatacce ɗan Maka ƙwal Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan tasa wani babban Bayahude, ina daga cikin malaman ahalil kitabi, izo ike tambayar ma'aiki cewa annabawa nawa ne? Manzan Allah ce 124,000. Mursalai fa ice 313. Na annaba nawa ne a Ƙur'anin ka? Ice 25. To akwai Larabawa a cikin annabawa? Manzan Allah ce akwai. Ɗan Salami ice ku nawa ne? Yace mu bakwai ne. Za ka gaya mun ko? Annabi ce zan gaya ma. Dawa dawaye? Yace akwai Annabi Ibrahim wa Ismail wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Ce mu kenan annabawa Laraba mu bakwai. To annabawan nan Laraba guda bakwai ba ɗan Maka. In na ce Annabi Ibrahim, zaka ce an haife shi a Damashka, a cikin wata alƙarya da ake ce mata Birar Datin, a cikin kogon dutse. Idawo Kan'ana ya rayuwarsa. In na ce ɗansa Annabi Ismail, zaka ce an haife shi a Wadi Saba'u. Allah ya ce a ɗauko Ismail da mahaifiyarsa Hajara akan abin da ya faru da kishiyarta Saratu.
A kasu dajin Maka ajiye, ba gida ko kwa ɗaya, daga bishiyoyi sai duwatsu. Aka Annabi Ismail da mahaifiyarsa aka ajiye su ana. Kaga aina aka haife shi? Wadu Saba'u. Shi zai zo ya kafa maka Annabi Ismail, amma ba ɗan nan ba ne. To abin da nake so in ɗauka a nan shine Annabi alaihi salatu wassalam shi kaɗai ne ɗan Maka. Wannan ta sa da aka aiko ma'aiki cikin Maka, izo itar da cikin Ka'aba gunki 360. Can haka akwai Lata, nan akwai Uzza, can akwai Manata, bakin Ka'aba akwai Hubal. Ake so a kakkaɓe wa'annan abubuwan gaba ɗaya a kafa la ilaha illallah. To kaga Annabi da izo maka ikalli yananin su gaba ɗaya, i fahimci cewa to wannan gari za a yi rigima da mutanen garin nan ƙwarai da gaske, domin abin da suka fi sani gunki, tunaninsu gaba ɗaya akan gunki yake. To saboda an ce za a ɗauke ɗauke, shi sa na ce ba in tura duk waɗannan abubuwan. A ma'aiki da Allah ya aiko shi Maka ya samu Amr bin Sham, wanda aka fi sani da Aba Jahal, akwai Utubatu ɗan Rabi'a, akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Umayyatu ɗan Halfin, akwai Ibn Qami'a, akwai Uqubatu ibn Abi Mu'aidin, akwai Shaibatu, akwai Abdullahi, akwai Shajjaru. Wa'annan tatattun kafiran Maka ne, wanda duk wa'annan an kashe su a kafirci ma ba ya karɓi la ilaha illallah a cikin su. To sun tambaye manzon Allah sama ta tsage, ta tsage. Sun tambaye shi dutsen Maka idare, ya dare. Sun tambaye shi tsakiyar Maka ta fashe, ta fashe. Sun tambaye shi Ka'aba ta motsi, ta motsi. Sun ce a kira wata, ya kira wata, ya tsage. Sun ce rana ta zo, ta zo. Duk wannan bai musu ba. Sai suka ce duk tsafi ne, mu bar cikin Maka mu tafi Sham ko Najarana ko Haibara ko Banu Quraiza ko Banu Nadiri ko Banu Qainuqa. A waɗannan ahlul kitabu ne, suna da littafin Injila da Attaura a hannunsu. Mu je mu samo su, su zo da ilimi su kure shi, domin shi duk Maka ba mu san malaminsa ba. Dama shi manzo Allah bai da malami ai. Amma duk ilimin ka in ka zo gaban sa mai sunan ka jahili. Duk irin ilimin da kake da shi, wallahi ka zo gaban manzo Allah sunan ka mai tata a jahilin mata tacce. To a ƙarshe suka fita wajen Maka suna neman malamai, a je nan, a je nan, sai suka je Busura. Sai suka tadda taro zai biyun nan ko ukun nan. Suka tadda wani mutum ƙato kan game mai ƙaƙƙarfa a tsakiya. An tara mutum 40, ga dukiya an ajiye. An ce ya ku jama'a, wannan mutum na tsaye, wannan duk ika da shi, wa'annan kuɗin da aka tara nasa ne. Ice to ba na faɗa da mutum uku ko 10 ko 20, sai 40 aka tara su. A gaban wa'annan mutanen Makka sun to neman malami, sai ga wannan ƙwaya ɗaya duk ya bubbuge mutum 40. Sai Abaja ce kun ga ban malami, ga malami ma kawai. Wannan ƙaƙƙarfan malami ne, a ɗauke shi a kai shi Maka. Yana gama suka ce malam zo, ya sunanka? Yace sunana Ibn Rukana. Suka ce to akwai ɗan wannan, suka nuna Abala Habin na cikin tabbat ya da wannan Allah ya tsine masa. Kaga wannan ɗansa ne ya zo ya ce mana annabi ne, mu kuma zargin da muke yi ya bar cikin garin Maka ya tafi can daji, aljani ya duro masa, ya fito ya dawo cikin gari ya ce annabi ne, akan wannan muke rigima da shi. Amma za mu je da kai, idan ka ka da shi za mu ce ka ka da ya ka, in ka ka da shi ka ka da ubangijin Ka'aba, ka ka da annabtarsa. In yi ka da kai ya ka da Lata da Uzza da Hubal, sai mu tattara mu ajiye su a bishi. Sai ce to mutum ne? Suka ce mutum ne, ga ma babansa. Yace to in dai mutum ne ku je, na gama da annabtarsa, na gama da ubangijin Ka'aba, ku je ina zuwa. Shikenan Abu Jahal aka zo Maka, iye kuwa aka yi taro gabar da yamma, kudu da arewa, dutsen Abaka bai sun tab ba masa ya tsinke, duk irin su Banu Sulaimin, mutanen Juhfa, Usfahan, Najadu, ina duk aka taru. Abu Jahal ileko igaba gidan Hashim, sai itura Asi dan Wa'ili ce ka je ka kira min Abu Talib, ko shi ko Hamza ko Abbas. Wa'annan yayyan Abdullahi ne, mahaifi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Aka je aka kira Abu Talib izo filin, ya aka yi na ga taro? Eh, wannan ɗanka akan sa aka yi taron, yau ne za a ba annabtarsa, yau ne kuma za a rushe ta. Ice to haka aka yi? Suka ce ce to shikenan. Can sai ga yaran Ibn Rukana sun zo garin, aka tare su, yana ina shi ma gashi nan, ba daɗewa sai gashi ya zo, aka tare shi, ana garaya, ana goge, ana molo, ana kaɗe-kaɗe, ana shaye-shaye, yau annabta ta ƙare. Yana zuwa Ibn Rukana ya ce ina wannan aka yi taron dan shi? Aka ce ai yana gida. Abu Ɗalib ɗan nan naka muke so ka kirawo.
Ita shi da kansa ije ya ce ina Hamza gani ce haka, ina Makamu gani haka, ina Hujulu gani haka, ina Haris gani haka, ina Mugiratu gani haka, ina Abbas gani haka. Itarkato wa'annan yayyan Abdullahi ne mahaifin ma'aiki, babansu ɗaya Abdulmutallib. Suka je gunsa suka ce to kaga annabtan nan taka gaskiya ce ko? Yace ya ku iyaye na gaskiya ne. To maka ta cika kai ake jira, sai ka je abin da suka yi maka mu dai ba za mu bari a dake ka ba, ba duka. Abu Ɗalib ice in ka ga an dake ka sai in ba da rai, amma mutukar ina da rai ba mai iya taɓa jikinka. Suka taru a gu ɗaya, sai ga Abu Ɗalib ito a guje da wata ƙato bishiya ta 20 ɗin wannan, idiro daga doki irin gumeta ifizge ta jefar da ita gu ɗaya. Sai ce ga ɗan nan na ina zuwa. Sai aka ce wannan sadauki ne, ka taɓa ɗansa in ya zo. Dan yanda yau bishiyar nan duk wannan irke magana ta ƙare kuma. Ka san sai dai algado ye, mahaifin sai dai al ne, shi ma Aliyun gado a gunsa ai. Manzo Allah izo a lokacin musulmi na duniya gaba ɗaya na Maka su 40 ne, ga manzan Allah a cikinsu yana kyalli ina sheƙi kamar wata, sun kewaye shi kamar taurari. Suka to wajen suka tsaya, suna zuwa gun suka tsaya. Ibn Rukana ya fito yace wannan ne? Aka ce eh. Yace gaskiya ne. Ya ku mutanen Makka, akwai mahaukacin raƙumi a garin nan? Abajahal yace eh akwai. Yace a kawan. Aka je shingen Abajahal aka ɗauko mahaukacin raƙumi, aka riko aka lassa. Daga baya an ɗaure shi yana tsalle ina kuka. Ana zuwa gun Ibn Rukana ikama leɓen sai ce duk ku gafara nan. Aka kauce, ya riƙe wannan raƙumi, i goya shi a baya, i fyaɗa shi da ƙasa a gaban mutanen Makka. Ga manzo Allah tsaye, shi dai kawai ya zira ido yana kallo haka. Ice a bani mashi, aka bashi, i soke shi, i feɗe shi, i ture naman, ya ɗau fatar, ice ku ban talli, kamar in ce ban karkashi ko kuɓewa dan yauƙi ko kuka. Aka ɗauka aka bashi, ya kwaɓa yi watsa akan dutse. Ya ɗauki fata ishin fiɗa, yace ina son samarin Maka ƙarfafa mutum 40 ko sama da haka, zan hau kan wannan fata, in aka zame ni to wannan annabin zai kada ni, in ba a zame ni ba to zan kada annabta yau. Ya hau kan ya tsaya, yace a ja. Samari suka to gaba ɗaya, wannan ija wani ma da mugunta ko motsi bai ba sai tsintsincewa fatar te. Annabi na kallonsa, sahabbai ga sun yi layi, sai ya sako, yana sakkowa sai Abaja ya ce to ya dan wajen Abdallah, annabin Qurayshawa fannin Hashim, wannan mutum da ka gani sunansa Ibn Rukana, duk duniya yanzu ya gagare ta, kai ma ka gagari duniya a annabta. To yau idan ka da shi, ka da Lata da Uzza da Hubal, kuma sai mu tattara gaba ɗaya mu ajiye su, ƙarya ne, sai mu bi ka. Amma idan ya ka da kai, ya ka da ubangijin ɗakin can, sannan ya ka da annabtarka, saboda haka za a yi kokowa da kai da shi. Annabi ce ai ba na kokowa, ai mata su suke kokowa, ni idan yi zan yi yaƙi zan da mashi da kibiya da takobi. Abaja ce ai yau lalle ko baka iya ba yau zaka yi ta. Suna cikin wannan sai ga mala'ika Jibril ya dira a duniya, a duniya ɗin a Maka, Maka ɗin gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ma'aiki, Allah ya ce yana gaida kai, yana gaida kai, yana gaida kai. Bayan haka Allah ya rantse da zatinsa da ruhinka, da za a tattara ƙarfin mutanen duniya da ƙarfin duwatsun duniya da ƙarfin bishiyoyin duniya da ƙarfin aljanun duniya da ƙarfin mala'ikun duniya da ƙarfin iska ta duniya da ƙarfin duwatsu da ƙasa ta duniya, a tattara gaba ɗaya a bai Ibn Rukana, a ce duk duniya ba mai ƙarfinsa. Allah ya ce ya rantse da zatinsa da ruhinka, in ka riƙe shi ka kada shi daga gun ma bai sai motsa ba. Kuma Allah ya ce a gaya maka a duk duniya yanzu ba mai ƙarfinka, kai a sama ma ba mai ƙarfinka. Ai daga jin wannan manzo Allah ce shukuran shukuran. Sahabbai suka ce ya ce Allah ya karɓi lamarinsa. Ibn Rukana ya ce na ubangiji na ya ce mi kokowar da kai. Kaga da yana da rabo sai ce a to na janye, ya haƙuri, an fi ƙarfi na, an ce Allah ya ce ai kokowa, ai magana ta ƙare. Sai ce to jama'a a ba da fili, aka buɗa. Annabi yana tsaye ga Ibn Rukana. Ibn Rukana ya ce a bai sanho, aka bashi, izazzage ya ɗauki guru ya ɗaura, isa na wuya, isa kambu, isa na ƙafa, duk ya ɗaɗɗaura wasu abubuwa, ya kawo wani abubuwansa na tsafi iyayyar fa. Sannan ya fito ce da manzon Allah shirya. Manzon Allah ba komai a jikinsa daga mayafi haka sai takalmi irin na kaban nan yayi ƙaba ba ma iji kashi a ruwa yayi laushi isa a kafarsa yana tsaye.
Ka shirya. Ice me ake? Ai na gama shiri na, inda Allah ya ce zan kada kai, wata magana ce kuma, ai magana ta ƙare. Ya kuke in za ku yi kokowa? Ice haka nake yi, kowa ya riƙe inda yake so. Sai ya ce to yau kuma yanda kake wa mutane ni Muhammadu haka zan maka, ka kama inda kake so. Sai ya ce da gaske kake? Sai annabi ce wannan harshen bai taɓa ƙarya ba, zuciya kuma tana gazgata abin da ya faɗa. Ai abin da na gaya ma haka yake. Sai ce to shikenan. I fito fili annabi da ya haka, su sai na Abubakar suka ce wallahi sai da muka kyallin farin hammatan manzon Allah. Ya ɗaga ice kama Ibn Rukana izo ba manzon Allah ya riƙe haka. Abajal sai haka ike ma wai sauri ka da annabi, ashe rungumar da ishi ya san abin da ya rungumo kansa. Ya runguma ya shiru, ashe yana jin wani abin a jikinsa. Abajal ba sai an go sarkin kokowar duniya gashi a jikin annabi, sai ga yana dan gengedi haka. Aka ce a'a, ya kai da zaka kada mutum a filin kokowa ka rinka gengedi, ka gama tsafe tsafanka da komai. Annabi ce Ibn Rukana ka da ni shiru, ka da ni shiru. Yace to kuna ji ya kasa, ni ba an kada shi. Annabi sun kuya ta kasan kafarsa ya riƙe kafar Ibn Rukana, yana riƙewa sai ya saki annabi. Annabi ijawo shi haka ya ɗaga shi kamar tsinke. Sahabbai suka to suna munna, sake shi ta kaya, sake shi ya ma'aiki, sake shi. To shi ko manzon Allah idan ka ɗauki al'adarsa da ɗabi'arsa za ka zauna lafiya da kowa. Ba a yi masa shari irama shari, bai taɓa yi ba. Kaga dai fitowa aka yi a kunyata shi, amma kuma ana cewa isa ko mutumin nan taka bai yi ba wallahi. Sai tallafo shi a hankali sai zaunar da shi ƙasa. Yana zaunar da shi ce Abajahal ice na'am, ice to ga Lata, ga Uzza, ga Hubal, Allahu a'ala, ga Muhammadu a tsaye. Yaya imaninku da Allah? Kun ce in dai na kada wannan na kada wa'annan. Sai Abajahal izo ce kai Ibn Rukana ka gagari duniya, yaro ƙarami matashi igagare ka. Sai ce haba Abajahal, na ce muku mutum ne, kun ce mutum ne, wannan ba mutum ba ne. Kaji yanda manzon Allah yake. Su da kansu, shi da kansa ice ya rantse musu da duk abin da suke bauta wannan ba mutum ba ne. Da na riƙe shi daskarewa ya mayafinsa ma baya motsawa. Tashi tashi ku sake tashi, yayin kura ashe kuma ƙasa ta riƙe duwawunsa kam. A dama ba Allah ya faɗa ba, Jibril ya zo ya gaya masu wallahi in ka kada shi ma bai sai tashi daga wannan wajen ba. A ƙarshe yayi imotsa ba magana, sai ji ma zai tsatsage. To daga nan manzo Allah isa masu imani mutum 300 a wannan taron, wanda suka yarda da Allah shi annabin Allah ne. Saboda wannan da ikayar fitacce ne a duniya. Annabi ija tawagarsa, sa Abajahal suna tsaye suna ta nuna ma cewar itashi ina magana ta ƙare. Annabi ya tafi da masu imani. Dama abin da ake buƙata idan ya zo nuna wani abu a samu baƙin musulmi su shigo addinin musulunci. Dama abin da ake buƙata kenan. Su 40 suka zo, suka koma su 340. Kaga yaya addini ya fara yaɗuwa a Maka. Ta wace hanya? Dama shi annabi ya fi so su rinka yi ma irin wannan, dan duk sadda aka yi sai an samu sababbin masu imani. To a ƙarshe manzo Allah ya tafi, Ibn Rukana ina zaune, wa'annan sauran kafirai suka kewaye shi. To ya za a yi? Ce a kirawa ne irin masu ɗibbin nan, wannan izo ya ma hayaki, wannan izo iyarfa masa, wannan izo shiru. Da an ce ta yi sai ce ai abun ne agun ne abun yake. To a ƙarshe wallahi a nan yi kwana, asuba ta suka fito, ya ice har yanzu suka sai ce abin da nake so da ku, wannan mutum da ika da ni duk cikin ku ba mai iya tashi na daga nan sai shi, amma ku tura ai kiransa. Abaja ce mu ba za mu wulaƙanta kanmu ba, mu je mu ce wai imana alfarma. Ice a'a ba ku ba, ku ku laɓe, ku tura ni ku ce izo in ji ni in ba da kaina in wulaƙanta kaina itashe ni in tafiya ta garinmu. Shi bukatarsa kenan. To kaji inda manzon Allah yake. Haka suka yi, aka tura Asi dan Wa'ili izo ya tadda manzon Allah, ya ma'aikin Allah, fannin Quraishawa gidan Hashim, ka san haka suke ce masu. Ice ya aka yi mutumin nan da ka kai tun jiya fa yana nan a wajen, amma ce ka taimaka ka je. Ice amma ba ku kyauta ba, ga sanyi ga iska, da kun zo tun a lokacin ai da an tashe shi, ku je ina zuwa. Sabon suka ce ya ma'aikin Allah ka rabu da mutumin nan. Sai ce zuciyata da taku da bambanci, so nake Allah i ganar da shi wane ne ni, ibi nuna ma aljanna. Kullun shi burin manzon Allah kenan. Shikenan manzon Allah ya tashi kuwa, sabon ba sa so, shi kuma akwai abin da yake a ransa.
Shige gaba suka bi shi ana zuwa, Ibn Rukana, ka yadda ni annabin Allah ne, Allah ɗaya ne, in ganar da kai. Sai ce to ai garinmu ma ba a san na zo nan ba, yanzu in na je musu da irin wannan addinin rigima za mu da su. Sai annabi ce to da kai Ibn Rukana garinku ba sani ba, ka zo garin annabin Allah dan ka ba da ni a cikin gari na a ce ni ba annabi ba ne, to in ba za ka yadda da Allah ba ka ga tafiyata. Yace ya Muhammadu tsaya ka ji, wa'ancan su Aba Jahal sun ce da ni idan aka yi ma sharri ba ka rama sharri alhairi kake, to ina so in ci arzikin alhairin nan naka yau. Annabi ce gaskiya ne, ƙasa sake shi. Ƙasa sai ta sake shi, ita shi kada jikinsa ikan lugun iga ba inda ƙasa ta riƙe shi. Sai ya gunsa Aba Jahal, manzo Allah ya juya ina tafiya, ina juyawa Aba Jahal ɗin nan me zai yi? Sai ce kaga ga doki ya ba da baya ga can, tafi a guje a guje ka warce shi. Sai ce Aba Jahal hau dokin ka gwada jikinsa, je ka gani, ka je inda jikin nasa yake. Firgita ka ice ba firgita ne da shi ba, ni na sanya ban taɓa riƙe mutum naji jiki irin na wancan ba tun da nake. To a ƙarshe kamar i karkata i karɓa addini, bai karɓa addinin musulunci ba, amma an samu masu imani. Shi sa al'umma na yanzu wannan halin da muke ciki mu gode wa Allah, mun wa annabi kyakkyawar fahimta, mu nema kyakkyawar soyayya. Kuma ina yawan faɗa, duk abin da ka sa a gaba dan Allah, Allah zai taimake ka. Yanzu nan a ce kowa dan manzan Allah yake ana, yaya Allah zai kalli wannan wajen? Shi kansa annabi Muhammad ina nan wajen, yana nan wajen, ba ma raba ɗaya biyu wallahi. To Allah gafarta malam, duk inda aka yi fitina a duniya shaidan ne. Ya kai yadda shaidan yana zuwa gun fitina ba ke da manzan Allah ina zuwa gun alheri ba, ko ba haka ba ne? Haka Allah ya gaya, duk inda fitina ta faru a gun ko menene shaidan ne. Yanzu yana America, yana Ingila, ina Rasha, ina Niger, ina ina ne, ina Najeriya, shiwa shaidan din. Kuma gashi kafiri ne, fitinanne ne, dan iska ne. To yaya kuma annabi Muhammadu? Ai kamata ya ma mutum yayi wa kansa shari'a, yayi wa kansa hukunci. To wannan tana ɗaya daga cikin mu'ujiza ta annabi alaihi salatu wassalam. Bayan wannan, wa'annan su Aba Jahal jin kunyar wannan abu da suka yi, sai suka rarraba cikin gari. Su je nan su yi surutu, su je nan su mun ji yayi ai abin da ya kada shi, shan mata sai ka ji shan mata sai. Mutumin da ya kada shi kwana uku, kwana ɗaya a wajen a zaune, dole sai shine izo, to na shan mace kuma ake buƙata. To wannan ta sa suka je suka yi kulle-kulle, suka dawo su Utubatu ɗan Rabi'a ɗin nan, su Aba Jahal, su ne dama kafiran da ake fafata da su. Suka zo suka samu Abu Sufyanu, suka ce to kai kana sarki me zaka ce? Yace a ni ban yarda da shi ba, ban yarda kuma da annabi ba ne, kuma rigimar tana nan, so nake ku gama taku, ku ƙanana ne, ni in na karɓi rigimar magana ta ƙare. Aba Jahal ya ce ku zo mu tafi. Aka je ƙofar gidan Aba Jahal aka zauna. Ana zama sai ce da Utubatu ɗan Rabi'a, ya kuke ganin zami masa? Mu ɗauki duwatsu mu je mu man rajamu, mu ga abin da gidan Hashim za su yi koyaya. Daga cikinsu Walid ibn Mugira ce a'a, kun san yana yawan cewa da an taɓa shi Allah ne zai rama masa, to mu ƙyale, ba haka za mu masa ba, ƙure shi za mu. Kaga a nan sun yarda cewa in sun taɓa shi Allah zai rama. To sai suka janye wannan. Aba Jahal ce Asi dan Wa'ili, je ka gidansa ka ce ina kiransa. Izo gidan ma'aiki sallama ya fito, ice sa Aba Jahal sun ce ka je suna son ganin ka, ice ka je ka ce musu suna kafirai ina annabi, ba wata hanya da za su aiko in je kiransu in je musu. Idan ya faɗa sai Aba Jahal ce mi masa wayo mana. Suka ce Abal Hakam ya za a yi wayo? Ice mu ce za mu musulunta, yanzu aka gan shi a nan. Shikenan ka je ka ce za mu musulunta. Izo ya samu manzo Allah, ya ma'aiki Aba Jahal ya ce in ka zo za su karɓa addinin musulunci ne. Yace yawwa, to ka ji hanyar da zan je, ka ce musu gani nan akan sawunsu ina zuwa. Manzo Allah yake so ya haɗa sabai ba sa nan. To ina da wani jaki, shi manzo Allah malamin jaki fasihi, ba daƙiƙin jaki irin jakunan mu wa'annan ba, na jakunan mu daƙiƙai ne mako, shi ko na manzon Allah malami ne jakin. Sai aka ji ilimin da jakin yayi. Annabi zuwa ya kama kunnen jakin ijawo shi, ka je gidan ɗan Kuhafata Abubakar Saddiqu ka ce in ji ni zo ina kiransa. Jakin ya tafi tiryan tiryan, Ina zuwa gidan Abubakar sai tara an sa tufaniya da ƙwafa an danna bakin gidan. Sai ya kuka, ya kuka, ya ji shiru. Sai ya ɗaukansa ibuga ibuga Abubakar, sai ja na taɓa ƙofar gida. Ina zuwa ya buɗe jakin, sai ya kwanta ya kuka. Sai ce in na fahimce ka ma'aiki ne ike san gani na. Jakin bai zama malami ba. To yanzu wani jaki zaka ce tafi gidan wane? Wa ya ga sungun sungun shi kawai zai inda ka kaɗa shi nan zai shi kenan. To bar da jakin ma'aiki, komai na ma'aiki sai kaga ya bambanta da kowa. I shiga ya gyara, i fito, ice da jakin na manzan Allah tashi mu tafi. Jaki ki tashi, tashi mu je. Jaki ki tashi, sai sunkuya i kama kunnen jakin annabi. Ice ya kai jakin ma'aiki, saboda darajar mai hawa kanka wallahi ba zan iya hawa kanka ba, saboda kimar mai hawa kanka ma ba zan iya shigewa gaban ka ni dan kuhafata in tafiya ba. Jakin sai ya miƙe, sai ya shige gaba Abubakar Sadiku yana bin sa. Bai gane kimar annabi ba. To idan mutum bai gano annabi ba, jakin bai fi shi ba. Shine abin da rayuwa take tafiya a kansa. To haka ne, in har baka gano kimar manzon Allah ba, wallahi jakin ya fi ka. To ƙarshe sai ga su ice ya ice ai jakin ya sanar da ni wani abu, na fahimci kana kira na, ice gaskiya ne. Su Amr bin Sham sun ce in je. Ya ma'aiki ka ƙyale su, ce aje. Ta ɗauro Allah ya fusgo wani daga cikin su. Aka haɗa sahabbai suka tafi gidan Abajal. Ana zuwa aka tadda su suna shan wani abu a cikin kutu, shine giya. Annabi je ce Abajal ka ce in zo za ku musulunta? Ice eh, duk abubuwan da kai na baya shi ba gwaninta ba, ba tsafi ba, ba sihiri, gashi nan dai kayi abubuwa ratata gasu nan, amma wannan da za mu tambaye ka shine na ƙarshe, muna gani to magana ta ƙare. Manzo Allah ce to kun yi alƙawari na ɗaya kun saba, na biyu kun saba, na uku kun saba, na huɗu ma, na biyar, wannan ne na shida. Abaja ya ce to daga wannan in dai ya yiwu ba saɓani. Ya ce to me za ku tambaya? Utubatu ɗan Rabi'a ya ce da Abajal tsaya ni zan tambaye shi. Ka ce kai annabi ne? Manzo Allah ya ce gaskiya ne. Ya ce to in dai kai annabi ne, sai Abajal ce a tsaya tsaya tsaya, ya ka Utubatu, na san gabo ne kai, me za ka tambaye shi? Sai ce ni na san tambayar ba ta da amsa. Ice to gaya mun inji. Zan ce in dai shi annabin Allah ne wannan saman ta faɗo. Abaja ce in ta to zaka tare? Ice ya ce to ba shi zaka tambaye shi ba. Ka san wawa ne a cikin su ma, gabo ne. To tunda ba zai iya ba, kaga me amfanin tambayar? Ba zai iya tarewa ba in ta to. Ice to tunda ba za ka iya ba, to ba ita zaka tambaye shi ba. Dama ya san wautarsa, tunda yana cewa annabin yana cewa ta to wallahi rikitowa za ta. To kuma in ta rikito ka ga mai tare ta babu, kaga hallaka ta zo a lokaci kankani. Sai Abaja ya ce to ba haka za ka yi masa ba. Kaga kenan suna sane da annabi annabi ne, amma saboda kafirci da taurin kai ba za su sallama masa ba. A ƙarshe sai Abaja ya ce ya ma'aikin Ƙuraisha fannin gidan Hashim, mu tambayar da muke so ma mai sauƙi ce, amma muna ganin ba za ka iya amsa ta ba. Wannan amsa ta shi zai ba mu mu tabbatar da kai annabi ne. Manzo Allah ce to fara, me zaka tambaye ni? Farko sai Abajal ashe ya ɗauki dabino, dabino ƙwaya bakwai ya sa a jihunsa. Wai ke so tambaya annabi guda nawa ne? Sai ce da manzan Allah me a jihuna? Sai manzan Allah ce ba komai. Sai ce da su Utuba kaji ko kun san dai abin? Suka ce mun san abin da yake a jihunka. Ice ya ma'aikin Allah ka ce ba ba komai. Ice ba komai. Ka kalle ni fa. Ice ba komai. Abin da yake gunka ya dawo hannun Muhammadu, baya hannunka. Ya sa hannu haka iji babu. Sai ce da Utuba a kaga mutum ya aka yi ɗebe su. Wai ma tunaninsa ya aka yi bar jikin shi da ya ga annabi can gashi bai zo kusa da shi ba, amma tuni annabi ya ɗauke abun bai shina ba. Sai ya juya ice Aliyu, ice na'am, dabinan nan guda nawa ne? Ice bakwai. Dabinan ka nawa ne? Ice bakwai. Ice to ba shi dabinansa. Aka ɗau dabinan aka bashi. Abaja ya karɓa, ice na rantse da Lata da Uzza wa'annan su ne dabinan. Annabi ce to ka imani da Allah, ni annabi wannan duk da nake nuna ma annabta ce, tunda ka san ni na san ka, a gaban ku aka haife ni, amma duk cikin ku ba mai yin abin da nake dan ku tabbatar da cewa ni annabin Allah ne. Sai Abaja ya ce ai ba wannan ne tambaya kawai ba, da saura tukun, waccan ba ita bace da saura. Ice to me sauran? Me wancan ƙofar gidana? Manzo Allah ce a dutse ne ƙarami. Ce to in kai annabin Allah ne ka ce dutsen can yayi faɗi yayi tsawo, sai mun ce ya isa. In mun ce ya isa, sannan ka ce tsago ƙasa izo nan gaban ka ya tsaya. In ya tsago ƙasa ya zo gaban ka na ya tsaya, ka ce ya tsage gida huɗu.
In ya tsage gida huɗu, ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen. In zakaran ya fito, ka ce kiran sallah irin wannan kuke yi. A ƙarshe mu ga wasiƙa ta azurfa fara tas ta fito, amma rubutun jiki baki ne. Sannan a ɗauko ta, in an ɗauko ita wasiƙar muke so ta karanta da kanta da kalmar da kuke kira ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kai in mun ga wannan mun yadda kai annabi ne daga yau. Magana Abajali kenan. Manzo Allah sai sun kuyi da kansa ƙasa. Uthman bin Affan sai ya taso, sai ce amma aikin Allah, waɗannan tambayoyin da suke masu kansa akan rashin kan gado suke ma tambayar, suna ɗaukar abin da ba haka ya kamata su yi ba. Sai annabi ya juya, sai Jibril ya zo. Ya ma'aiki, Allah ya ce ana gaida kai. Bayan haka da dutsen da ya tsawo ya faɗi da kai kiransa izo, da ya tsago ƙasa da izo gaban kai tsaya, da ya rabe gida huɗu, da fitowar zakaran, da kiran sallar, da wasiƙar, da rubutun, da karanta kanta da kanta, ikon waye, mulkin waye, isa waye? Ice na Allah ne. Ice to Allah ya ba da umarni, kai kaɗai ake jira kai aikinka. Shikenan magana ta ƙare. Manzo Allah ya miƙe tsaye, yayi godiya ga Allah, sabai ya ce Allah ya karɓi lamarinsa. Shi sa annabi kana taɓa shi to Allah ka taɓa, shi zai ma magana. Shi za ga duk wani mutum da zai ce kaza kaza akan annabi, zira ma ido ka ga ya ƙarshen sa zai zo masa. Wannan shine ka'idar annabi dama. To wallahi annabi ya miƙe sai mu'ujizar da ba tambaye shi ba. Ya ɗauki hannunsa na dama ya bubbuga da hannun hagu, sai ruwa tsartsar ya rinka tsartuwa tsakanin yan yatsunsa. Sai Abajal ce a'a, tsafin fa ya kai tsafi, kaga wani ruwa ta hannunsa, ka taɓa ganin ruwa a jikin mutum? Sabbai suka rinka tara ana sha. To bayan an gama, annabi ya alwala da wannan ruwan da ya fito daga cikin jikinsa. Bayan ya alwala sannan ya kallaci dutsen. Ya kai wannan dutse, aka jiye ni shi, ya ce labbaika ya rasulillahi wa sa'adaika. Ice man ana? Ice anta rasulillahi. Ya kai dutse, ya ce amsa kiranka ya ma'aikin Allah. Wane ne ni? Ce kai ma'aiki ne na Allah. Ice in ka da kai tsawo kai faɗi kana nan. Dutsen da ya girgiza ƙura ta tashi, sai ga yana tsawo ina faɗi. Sai Abaja ce ya isa. Utubati ce ya ƙara, ce a'a, kada ya zo daidai ya kifo mu, ka san shi zai iya haka. Sannan manzo Allah ya ce to ya isa. Ya tsaye da shi iya nan, ya muku. Abaja ce yayi duk yanda ake buƙata yayi. Annabi kuma kiran dutsen ya amsa ma, wane ne ni? Ce kai ma'aiki ne daga Allah. Yace in ka da keto ƙasa ka zo nan gabana. Dutsen ya gaba i ba i tangal tangal i keto ƙasa, yanda ka san auduga haka dutsen ya koma saboda laushi. Ito yana faɗi yana haka ina haka, izo gaban manzon Allah ya dawafi ya dawafi, ce assalatu wassalamu alayka ya habiballah. Annabi ce ka amsa kiran Allah, ka amsa kiran manzon Allah. Yaya nake? Ice kai ma'aiki ne na Allah. In ka da tsage gida huɗu, dutsen ya girgiza ya baya tsage gaba ya tsage dama ya tsage hagu ya tsage. Manzo Allah ce da sa Abajal yayi, suka ce yayi. Saura fitowar zakara. Annabi ce ina sane, tambayar ku ne wannan tsagewar da zuwan yayi, suka ce yayi. Manzo Allah ya kalli zakara, ya kalli dutsen, yace zakara da izinin Allah fito daga cikin dutsen nan. Jibrilu ina tsakiyar Sidratul Muntaha a zaune, dama baya barin nan, in ka ga ya ban nan Allah ne ya aiko shi. Annabi yana faɗa sai Allah ce Jibrilu kafin leɓen ma'aiki na sama ya haɗe da na ƙasa a gun faɗar zakaran, ka ɗauko zakaran nan na saman saman bakwai ka kai shi duniya duniya maka inda ma'aiki yake, ka huda da shi ta ƙarƙashin dutsen ya bullo ta saman dutsen ya ba da shaidar ni Allah ni na aiko Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To kaji wannan ita ake kira mu'jiza ta manzan Allah. To shi sa Jibril yace so uku na taɓa wahala a rayuwata gaba ɗaya. Yace wahalar farko Allah ya kago jannatu adanin biyadil qudrati da kun faykunun sa, ita ce farkon aljanna wacce Allah ya fara kagowa. Sai Jibril ce Ubangiji ina so kai ban dama da kaina da jikina in je inda ka kago jannatu adanin. Sai Allah ya ce Jibril na halice ka da fiffike 600, kowane ɗaya ninka duniya 70, kuma na baka fiffike 600,000, kowanne ya ninka duniya 7. Kalli nan kafa gadan al'arshi, sai kallata Allah ya ce ga fili nan tashi ka je. Iski fiffiken nan ɗaya bayan ɗaya 600 suka ƙare, 600,000 suka ƙare, sai faɗo a tsibirin wasu mala'iku ya faɗo. Babban mala'ikan ita so ya ɗauke shi, kaga wani ƙaramin mala'ika, wannan wani mala'ika ne kuma, saboda girman mala'ikun da suke wannan wajen kuma. Shi yasa aka ce halitta Allah ba a gama sanin girmanta. Kaga dai abin da ya ninka duniya so 70 kuma 600, amma ya faɗo gaban wani ya ɗauke shi ce ƙarami ne, yaya shi kuma yake? A ƙarshe sarkin mala'ikun da yake gun sai ce kawo shi mu gani, sai aka bashi, ya riƙe Jibril a hannaka.
Ito na goshinsa sai ga an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai sauri isauka da kan gadansa, ya ɗora Jibrilu, ya ɗauki mafici na haske, ya rinka wa Jibrilu fifita ta haske. Da hankalin Jibrilu ya dawo inutsu, sai ce ya ku mala'iku, duk mala'ikan da kuka taɓa jin sunansa ko ma ba a ji sunansa ba, wannan shine shugabansa, shugaban mala'ikun Allah ne wannan. Jibrilu, ina zaka je? Ice zan je inda Allah ya kago jannatu adani. Ice gaskiya ne, wallahi in an kasa tafiyan nan gida 70 baka ɗau ɗaya ba, kuma kai ka fi mu sanin Allah, amma shawarar da zan baka, koma ka ce Allah ya kai ka. Jibril da rarrafe idawo Sidratul Muntaha, ijefar da goshinsa a ƙasa, ya giyathal mustagisina, ya mai taimakon wa'anda suka zo neman taimako, ya ubangijin al'arshi mai girma, ni bawanka Jibril na gajiya, amma ina so ka kai ni da ikonka da mulkinka da isarka. Sai Allah ce kun Jibril zamo, sai ya zamo a wajen kawai. Kibtawa ido Allah ya kai shi gun kawai. Shine ya tashi ijuya ijuya, wata mata aljanna ta saki haƙorinta iga walalai, sai faɗi na subhana rabbiya a'la. Ta ce Jibrilu i fara saka dago da kanka, ni mata aljanna ce. Sai ce to ke ko a al'ummar duniya ke matar waye? Ta ce ni mace ce ɗaya daga cikin al'umma ta Annabi Muhammadu, annabin ƙarshen zamani. To kaji, ɗaya daga cikin al'umman nan Allah, wannan matar tana daga cikin matansa. To ice na wahala a wannan. Na biyu, lokacin da Namaruzu ɗan Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim ɗan Taraha, ya ɗaure shi, ya yi matsirara, ya sa shi a cikin majajjawa, ya haɗa wutar da ta gagar ko'ina a wannan zamanin. Dan sun haɗa wutar, kamar wutar tana nan a taƙaice, su kuma suna gwarzo, amma an ta buso daga gwarzon su fita a guje su can, sai ta kama wajen da wuta. Kaga ya za a saka shi kuwa? Kaga ba zai yi ba. To shedan sai ya zo da ɗan sandansa ya ce samari ba ku da basira, kun yi wutar tafi ƙarfin ku, amma ni na ga mun janiƙan wata majajjawa zan muku ita. Shine musu wannan majajjawas. Ice ku ɗaga dutse mai nauyin Ibrahim, sai ku ɗora a cikinta, ku ware mutum 80 nan 40 nan 40 su ja, in suka saki dutsen in yi dira akan wutar, to ina tabbatar muku in kun wa Ibrahim haka za ku jefa shi. Shine suka yi musu wannan, suka ɗau Annabi Ibrahim suka saka shi. To kuma a lokacin haske na Annabi Muhammadu alayhi salatu ina jikin shi Annabi Ibrahim ɗin. Aka ɗaure shi za a cilla shi. Mala'ikun sama ta ɗaya da ta biyu har zuwa ta bakwai, tsarki ya tabbata ga Allah, ga khalilinka abokinka za a jefa shi a wuta. Allah ce ku je, in yana buƙatar taimako a yi masa. Jibrilu izo ice baya son taimakonsa, Mika'il izo ice baya so, Israfila duk su ice baya so. Suka ce to roki Allah. Ice haba Jibrilu, in ce da Allah mai shi ya aiko ni a gabansa ake, yana nan ma ina jin abin da ake, me zan ce masa? Ba fa kurma ba ne, ba makaho ba ne, ba bebe ba ne. Shine tawakkalin Annabi Ibrahim. Da aka ja majajjawa aka cilla shi ya fita, sai hasken Annabi Muhammadu ya je idda harshen wutar, sai wuta harshenta sai ya ɗauke gaba ɗaya, sai ta zama garau shirin gis. Yana dira Allah ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Yana dira sai ta katse inda aka ɗaure shi wutar. To kafin ya je Allah ya ce da Jibrilu kan ya dira a wutar ka je aljanna, ka ɗauko riga, ka ɗauko shimfiɗa da matashi, ka ɗauko kofi da ruwa da tufa da dabino. Yana dira ga wa'annan tare da shi. Jibril yana Sidratul Muntaha, ice na narke na baje na shiga da ya hayu na fito da ya kayyamu na jefa masa komai i shiga yanda ake buƙata. Annabi Ibrahim yana dira kawai sai ya gan shi da riga a jikinsa. I gan shi a tafi sai ka tashi ka ɗora sallah ka ba bali babu adi. Abin da ake rono la ilaha illallah, an ka yadda da wannan kai musulmi ne, shikenan magana ta kare. Maka kenan abin da aka yi kenan. To da aka koma Madina duk a nan aka yi addinin, a nan aka kafa addinin a Madina a shekara 10. To sabai suka ce ya wani abu za mu ɗauka wanda in an faɗe shi kowa zai fahimci lokacin sallah yayi. Sai annabi ce to ku ban shawara. Ɗaya ce a busa ƙaho da kyau da an ji sai a taho. Annabi ce a'a, nasara ne suke yi. Ɗayan sai ce to ni shawara ta a ɗau ƙarfe da ƙarfe a buga a buga da ya ƙara da an ji a taho. Sai annabi ce a Yahuda ne suke wannan. Sai wani ce to ni shawarar da zan bayar a haɗa wuta da an hango ta a to. Sai ce majusawa ita suke bauta na gida ko bai san an hura ta ba, amma ku je kwanta Allah ya sanar da mu abin da yake so a kiran sallah da shi. Mutum biyu, mutum huɗu kai suka yi mafarki, bi an ɗauke su an kai su Ka'aba ɗakin Allah, har da Abu Mahzura da Umar bin Khattab.
Ana kewaya da su ana cewa ce ne Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu haƙi zuwa kiran sallah. Shi kuma Abu Mahzura ina da daɗin murya, annabi yasa aka daɗa sanar da shi kiran sallah. Annabi sai ya farka, ice bila nan gun ya daɗi a sa shi a asubahi. Shi dalilin sai aka sa shi kawai a ciki. Kaga ba hadisai ba ne, amma sahabbai ne suka gani kuma annabi ce a tabbatar da shi. To a ƙarshe kaga menene ifaru? Zakaran ya kiran sallah sai ga wasiƙa ta fito. Faratas ta azurfa. Manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka izaro ta, ya ɗaga ta a taron, kun ganta? Suka ce eh. Abaja ce to komai yayi, saura ka buɗa kakkai magana, muna kallon bakinka, ita za ta karanta kanta. Ka ji ba duk abin nan da ya faru, sai karatun wannan wai shine zai gagara. Manzo Allah sai ya riƙe taka, yana buɗawa duk wanda yake gun sai ga wata walƙiya ta dake idansa, iji kuma kalmar la ilaha illallah muhammadun rasulullahi ta fito daga ciki. Sahabbai suka faɗi saboda imani, aka rungumi ma'aiki ana jaddada imani. A nan ma ifufuzgi sama da mutum 500 masu imani a zuciyarsu a cika ake. Sannan fa an annabi yana kabbara, sahabbai suna yi, ice da manzo Allah to mayar da wasiƙar amma kakka ninke ta. Wai yana ganin idan ya ninke za ta fi shiga bakin zakara, amma tana tsaye ba za ta shiga ba. Sai ce in ka ninke kai ba annabi ba ne, a tsaye muke so ta shiga. Ka ji ba duk wannan abun na baya. Sai manzo Allah ya daɗa warware ta ma, ijata ta jawo ta ƙaru. Sai ce da zakaran buɗe bakinka, da ya hankace iga tun daga sama bakin zakaran ya tsaya, leɓensa na ƙasa ya taɓa ƙasa. A baza ce kai tsafi ya kai tsafi, wannan neman ai shigewa zan cikin bakin zakaran. Ka ji ba duk wannan abin da ike gani. Kaga rashin arziki ya tabbata, ya tabbata wannan mutum dama dan wuta ne. Manzo Allah sai ya dora ta ta zama ɗan mitsiliya akan harshen zakara. Sannan ya ce rufe bakin ka, rufe, haɗe haɗe, ya ce to ka bi Allah ka bi manzan Allah, koma. Yana koma Jibril ya riƙe shi. Manzo Allah ce dutsen haɗe haɗe, i dawafi ga annabi sau uku, izo gaban annabi ya tsaya, suka ga tsakiyar dutsen nan ya tsage, ta nan sautin yake fitowa. Annabi ce ka koma ka bi Allah ka bi manzan Allah. I juya i tafi i gaba i ba irin ka naƙashi yana rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. I koma can i da su, annabi ce haɗe ka tsuke ka koma inda kake. I koma. Manzo Allah ya jogun su Aba Jahal, kun ga aikin Allah, kun ga aikin manzan Allah, menene imanin ku da Allah? Suka ce za mu yi shawara. Ka ji fa shawara ma za a yi. To daɗin da ma'aiki ji ya ga da ijuya an bi shi yau gaba ɗaya kowa ya to, wannan ma bai sanya Allah yake ba a ranar sai ya rinka cewa la ilaha illallah. Kaga an yi mai an ƙaru. To akwai wani ƙarami, ƙarami ne a gun Aba Jahal, ma'ana a kafiran ƙarami ne a gaban Aba Jahal, duk a gabansa aka yi wannan. Sai Aba Jahal ya ce Asi dan Wa'ili ce na mu ɗauko diga mu ɓamɓaro dutsen a yanka zakaran a kai ma a ce ya tashe shi kuma. Haji mahaukaci, zakara tuni na Allah ne yana sama. Da aka sa diga aka saro sai ga dutsen ƙarami. Aba Jahal ce ku yadda da magana ta tsafi ne, kun ga gashi dutsen ya zama kankani amma da ina na ya zama babba. Sai wannan yaron ƙaramin kafirin sai ya ce ya Aba Jahal, ina ganin kimar wannan Muhammadun da darajarsa a gun Allah, ita ta sa dutsen ya ƙara girma da tsawo. Aba Jahal ce to kai munafiki ne a zuciyarka da Muhammadu. Ya ɗau igiya ya shaƙe shi ya kashe shi. Aka gaya manzon Allah ya ce ɗan aljanna ne ya tafi da ni. To dan Allah yaya wannan ya zauna ake son manzon Allah? Wancan bai taɓa cewa la ilaha illallah ba, amma ya yarda darajar manzon Allah ce ta janyo haka. To yaya mumini ku?
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.